Honorable Dan Salihi, barkanmu da sake kasancewa.
To, assalamu alaikum, Alhaji Rayyanu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau, Alhaji Rayyanu.
Wani ya ce ya dai yau Dan Salihi, da wanne ka zo?
Eh, yau na zo ne faɗin cikin gida ne.
Cikin gida?
Yau faɗan cikin gida ne, domin yau ka zira min Eh, mutanen da mai girma gwamna ya ba su mukamai suka yi watsi da mutane, suka yi watsi da 'yan siyasa, kuma asali ma sai su fito suna cewa ba abin da suke samu, ba abin da suke samu.
APC ku zaka taɓa?
To, an riga an yi walƙiya, mun ga kowa, kuma an riga an kaɗa gangar siyasa. Lokaci ne da za mu baje kolin mu, wanda duk wanda ya ce zai mana, za mu mai haka, mu nusa mai hannu, mu dangwale mai goshi, domin mu ne masoya mai girma gwamna na hakika, masoya mai girma gwamna na zahiri, na gaskiya. Duk wanda mai girma gwamna ya ɗau matsayi ya bashi, Alhaji Rayyanu, farko ka duba da ya asalin shi ya yake. Duk cikinsu ba wanda bai canza ba, ba wanda bai canza ba, tun da kan kwamishinoni da SASA, duk appointee ɗin da mai girma gwamna ya ɗauka ya bada, ɗaɗɗai ku ne ke iya taimakon mutane, ɗaɗɗai ku ne ke iya taimakon mutanen anguwarsu, ɗaɗɗai ku ne ke iya taimakon 'yan siyasa, ɗaɗɗai ku ne ke iya taimakon 'yan ofis ɗinsu. Amma kullum za su buɗe baki suna ba su samu, ba su samu, ba su samu. To, na ce ƙarya suke.
To fa.
Ƙarya suke. In kuma ba haka ba, su fito su ce ba su samu. Tun da mai girma gwamna ya ɗau matsayi ya ba kowa, tun da kan kwamishina, wallahi za ka ga ya canza, daidai da sutura jikin shi za ka ga ya canza. Amma zai fito dan bakar rowa, dan bai san ya taimaki al'umma, dan bai san ya taimaki 'yan siyasa, zai fito ya ce bai samu, bai samu. Kuma tun da suke, tun da a tarihin jihar Kaduna, Alhaji Rayyanu, ba appointees ɗin da kwamishinonin da suka samu abin da suke samu kamar mai girma Dr. Malam Uba Sani ya ba su. Domin mai girma Dr. Malam Uba Sani ya ba su dama, ya buɗe musu ƙofa su yi abin da suka ga dama, su yi ayyukan da suke yi. Amma za su fito su ce ba su samu, ba su samu. To, na ce ƙarya suke.
Ƙarya.
In kuma ba haka ba, wani ka je kai fira da shi ya ce ba mu samu. Ran nan na gaya su fito su ajiye mukamansu. Duk wanda bai samu, Alhaji Rayyanu, ko a nan ma'aikatar ku, duk wanda zai fito ya ce maka bai samu, to ya tattara ya ajiye ina shi ina shi, ko ya rubuta resignation. Nan ne za mu gane cewa bai samu. Mai girma Dr. Malam Uba Sani ya mutunta mutanen nan, ya taimake su. Wani ma za ka ga wallahi ko mota hawa bai ita, bai da mota hawa, amma yanzu ya shigo cikin daula, ya shigo cikin ni'ima, ya shigo cikin gwamnati. Amma za ka ga ya buɗe baki ya ce bai samu. Lokaci na nan, tunda an kaɗa gangar siyasa, za mu fito ɗaya bayan ɗaya mu zo mu ringa lissafa wa al'umma: wane, wane, wane gashi yana samu, wane, wane, wane gashi yana samu.
Kira suna?
Dole sai mun kira suna. Ai lokaci ne muke jira yi, tunda an riga an kaɗa gangar siyasa. In ba za su taimaki mai girma gwamnati ba, su haƙura su ajiye. In ba za su taimaki 'yan siyasa ba, su haƙura su ajiye. In ba za su taimaki mutanen gari ba, su haƙura su ajiye. Domin gwamna in ya ɗau matsayi ya baka, Alhaji Rayyani, ya ɗauka ne ya baka dan ka tare mai wani duka, dan ka tare mai al'umma. Abin da ke faruwa kenan. Amma mutanen nan kullum sai su fito suna cewa ba samu, ba samu. To wallahi muna nan muna kallon su, kuma a gaban mu ake yi.
Ake ba su.
A gaban mu dai ake yi. Duk wanda zai fito ya ƙara gaya mana bai samu, bai samu, lokaci ne da ba zai in ya ƙi taimakon 'yan siyasa, wallahi sai mun fito mun fasa kwai. Kuma za mu gaya mai girma gwamna, dama mai girma gwamna yana kallon kowa. Za mu fito mu gaya wa al'ummar gari, mu gaya wa duniya wane ya samu ya ƙi taimakon al'umma. Kaga da kanan kila an mai ritaya a siyasa kenan, an mai ritaya a kujera. Muna nan za mu fara fasa kwai ɗaya bayan ɗaya.
To fa.
Ba su taimakon mai girma gwamna kwata-kwata, ɗaɗɗaiku ne. A cikin kwamishinoni zan ambaci mutum ɗaya, zan ambaci mutum ɗaya wanda muna kallo a zahiri, Sadiq Mamman Lagos. Shi kaɗai za mu iya cewa yana taimakon mai girma gwamna, don muna gani.
Shi kadai?
Wallahi kuwa, domin Sadiq Mamman Lagos mun yi taro lokacin da Sadiq Mamman Lagos bai nan, taron ya nuna. Mun yi taro a nan Murtala Square, mun yi taro Sadiq Mamman Lagos saboda bayanan ya nuna. Kuma wallahi ban da alaka da Sadiq Mamman Lagos ko misƙala zaratin, bai san ni ba, ban san shi ba, kuma ba na fatan ya san ni. Amma yabon gwani ya zama dole. Dole mu yaba wa Sadiq Mamman Lagos a wannan waje, domin yana taimakon al'umma, yana taimakon 'yan siyasa. Amma duk appointees nawa gare mu, kwamishinoni nawa gare mu a jihar Kaduna? Me suke fitowa su nuna wa al'umma? Me suke fitowa su nuna wa mutanen 'yan siyasa? Amma kowa ya koma ya gefe, zai kaji ya ce bai samu, bai samu. To, na ce ƙarya suke, suna samu.
Wani zai ce to wannan maganan da ko maganganun da kake yi, me kake so, ko wanda sako kake so ka aika mai girma?
Sako nake isarwa gare su, ba mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya riga ya gama. Shi mai girma gwamna, abinda nake son su gane, Mai girma gwamna zai samu dama.
Dama ya sake wuce.
Domin me zai samu dama? Talakawa sun amince da mai girma gwamna, talakawa sun ga irin abin da mai girma gwamna yake. Abin da saƙon da nake isarwa gare su, abubuwan da muke ji muke gani, sun ƙi taimakon mutane, sun ƙi taimakon 'yan siyasa, sun ƙi taimakon al'ummar da ke tare da su. Za su fito su ce ba samu. To, na ce suna samu, ƙarya suke.
To fa.
Rowa ce ta yi musu yawa. Kuma lokaci zai yi, ɗaya bayan ɗaya za mu fara bayyana wa al'umma Irin abubuwan da suke, domin in Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa, duk mu tattara mu ajiye su gefe, domin ba su da amfani, ba su taimaki al'umma ba. Yau gwamna yakan ɗau matsayi ya baka ne dan ka tare mai duka, dan ka taimaki al'umma, dan ka taimaki 'yan siyasa, dan ka taya shi aiki. Alƙawarin da ya ɗauka al'umma ya samu mai taimaka masa. To an ƙi. Kaga ko lokaci na nan wallahi da za mu fara fayyace kwai ɗaya bayan ɗaya. Kuma Allah ya kawo mu lokacin, domin mun shigo kaka siyasa. Yau siyasa gaba ɗaya kwana nawa ya rage? Mai girma gwamna, in Allah ya so yarda, mai girma gwamna zai koma karagar mulki, domin talakawa sun amince da mai girma Dr. Malam Uba Sani, domin abubuwan da mai girma Dr. Malam Uba Sani yayi a jihar Kaduna shi yake bin talakawa bashi, kuma suna nan za su rama mai biki, domin talakawan jihar Kaduna mutane ne yan halak, mutane ne da sun san masoyinsu, mutane ne da sun san mai ƙaunarsu, kuma sun ga mai girma Dr. Malam Uba Sani mai ƙaunar talakawa ne, sun ga mai girma Dr. Malam Uba Sani mai son ci gaban talakawa ne, sun ga mai girma Dr. Malam Uba Sani duk inda yake ya za a yi talaka ya zama wani abu. To kuma in Allah ya da talakawa sai sun mai da biki a jihar Kaduna.
Dama tambayar da na maka ɗazu kamar baka amsa mu ita da kyau ba. Kana nufin idan ma Dr. Malam Uba Sani ya wuce, irin waɗannan da kuka ce ba sa taimako shi duk za ku canza su ne?
A to Ba dole mu canza su ba. Su gaya masu taimaki mutane sun ki. Ai in dai ba za su taimaki al'umma ba, to kaga tarayya da su ba ta da amfani, domin mai girma gwamna ya janyo ka ne don ka taimaki al'umma, don ka taimaki mutane, don ka rage mai raɗaɗi. Amma suna nan suna cewa ba samu, ba samu. Kullum maganar da nake, in baka samu ka ajiye, ka rubuta takarda ka ce ka ajiye aikin, shine duniya ta san cewa baka samu. Amma kowa ka kalle shi ka gani, ka kalle suturar kowa, ka kalle yanayin kowa ka gani, yau mutane sun zama wani abu, amma sai ka ji sun ce ba samu, ba samu. To ƙarya suke, suna samu.
Allah ya sauwaƙe. Dan Sali, sai mun sake gamewa.
To shikenan, Alhaji Rayyanu.
Madalla.
Yawwa.
Suna na Rayyan Muzale ne nake cewa mu zama lafiya.